Ba yadda za ta yi, alal lalurati tana rayuwa tare da kai. To duk ran da aka fasa kukan ka mutu, wallahi kan wani ya yi buga ƙwallon ihu, sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, sannan ta yi sujada ta gode wa Allah, na gode wa Allah. A'a, kai kana faɗuwa ka mutu, ta ce gwanda uban ta ya mutu da kai ka mutu. Da baba ne ya mutu, to ya fi mata da a ce mutuwarka. Shine Allah yake faɗa, maza da yake cewa Allah baya karɓar shaidar mutane bayan mutuwarka sai ya ji shaidar da ta fito daga gidanka. Wai ne iyalinka suke faɗa a kanka ne? In ka kuskure iyalinka suke faɗar maganar da bata dace ba a kanka bayan mutuwarka, wallahi ita ce cikakkiyar shaida da Allah yake karɓa. Matarka da 'ya'yanka, ka zama musu dodo, ka zama musu alaƙaƙai, suna son ka ne dan ba yadda za su, rayuwarsu tana hannunka. To yau Allah ya kashe ka. So da kafin kai wata wata za a fara dakawawa akan kayanka, dakawawa za su fara yi, Allah Allah suke. So a kiyaye. So ka mutum ba wani burgewa wace dan kana da cewa ka fi ƙarfin matarka. To sai me dan ka fi ƙarfin matarka? Kai nawa ne ya fi ƙarfinka? Kawai haka gwada mace ƙarfi? A'a, ka nuna cewa matarka tana da daraja, abokiyar rayuwarka ce, kuma yanzu ita gajiyayya ce, kai ne wanda kake ɗora ta. Kuma duk abin da kai mata za a je a yi wa ‘yarka ai. Wallahi duk abin da kai mata sai an wa ‘yarka. Ka sa ido ka gani, kuma zamanin zai zo. Wataƙila za ka iya bayar kana nan, wataƙila ba ka nan, wataƙila sai dai a baka labari, kuma Allah ya gaji da kai domin ya danƙa wa ragamar a hannun wanda kai kuma ya fi ƙarfinka. Kamar yadda kai ma ka fi ƙarfin iyayen wa'annan. Wala Allah dan iyayensu talakawa ne, wala Allah dan talakawa ne shi yasa kake musu haka, wala Allah dan ka san ka fi ƙarfin su ta ko'ina shi yasa kake musu, wala Allah kana ganin ba yadda za su yi ne a rayuwa shi yasa kake musu haka. To kai ma Allah zai gaji da kai sai ya ɗora wanda zai zo ya tumurmusa ka. Kana ji kana gani. Ai Allah ne wa fawqa kulli zi wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Sai rinjayar da wani akan ka. Saboda ka a kiyaye a tausa, istausu bin nisa'i mai khairan, haka annabi ya ce. Ita ce ma a wasiyar annabi fa ta ban kwana a hajjatul wada'i, abin da yake faɗa kenan a hajjatul wada'i. Kuma ƙarshen numfashin annabi cewa yake as-salata as-salata wa ma malakat aymanu, ku kula da sallah, ku kula da mataye da nauyin da aka ba ku. Kai ma kana nan kana tinƙaho matanka ma kai ba mutum kake ba, san darajar addini ba ne. Dan jahilci ne ya cika ka dam,